Mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidan Maciji. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan daren 30 a cikin watan Ramadan, wanda ya kasance shine dare na ƙarshe a cikin wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan. Don haka ana son a raya shi da ibada da addu'o'i tare da neman gafara a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan dare mai albarka ana son a ba da sadaka. Bayan nan kuma ana so a yi wanka domin yana sauƙaƙe zunubi. Bayan haka kuma ana son a yi sallah raka'a 12. Kowace raka'a mutum zai karanta Fatiha da ƙul huwallahu 20. Bayan an sallame, sannan mutum zai yi salatin Annabi sau 100. Duk wanda ya yi wannan sallar, Allah ta'ala zai baiwa mutum duk abin da ya roƙa na ni'ima da falala. Sannan har wala yau a cikin wannan dare na 30 mai albarka ana so a karanta wasu surori guda uku kamar haka. Ana son a karanta Suratul Kahfi, Suratul An'am da kuma Suratul Yasin duk a cikin wannan dare mai albarka. Bayan an kammala sai a faɗi astaghfirullah rabbi wa atubu ilaih sau 100. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.